Sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau 19 ga watan 10 shekara ta 2025 ita ce ranar da aka sanya Garkuwar Cindo zai fafata da shi da White Bamba. White Bamba ɗan ƙasar Poland ne, shi kuma Garkuwar Cindo ɗan Najeriya, ɗan Birnin Kebbi. Za a fafata wannan dambanin kuɗi naira miliyan 1 a wannan rana. Kamar yadda kuke gani, ga Garkuwar Cindo nan na shiryawa. Tuni dai Garkuwar Cindo yana naɗe hannu a wannan rana. Za mu tai ga White Bamba. Ko masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, White Bamba dai shi ne daga ƙasar Poland. Tuni ga White Bamba yana shiryawa a wannan fili, ana naɗe masa hannu. Muna iya cewa bature fara fata kenan na farko mara tsoro, wanda a wasansa na farko da ya zo Najeriya a ƙasa wanda aka yi a birnin Lagos, ya buge ɗan yana tula wanda ɗan dambe ne na ɓangaren Jamus. Wannan White Bamba ya halaka shi a wannan lokaci. To kuma yadda kuke gani dai, gashi nan White Bamba ana naɗe masa hannu a wannan fili, ana shirya shi za a fafata da shi. Kuma ga yaro nan mai tutar ƙasar Poland, akwai tutar ƙasar Poland tattare da shi wanda wani yaro ke riƙe da ita. Sai mu ce Allah ya kiyaye wannan dambe tsakanin White Bamba da shi da Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo kenan na Najeriya ya ɗaga hannu. White Bamba daga ƙasar Poland.
Najeriya da Poland, subhanallahi, ga gaba na taka.
To shi kenan masu kallon mu. Aya, ya fara kai kafa White Bamba.
Najeriya da Poland, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
Garkuwar Cindo ya kai mai farmaki.
Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rage sai da shi.
Sai mu ce Allah kiyaye. White Bamba, aya! An hana kisan. Amma da alama an dake shi a ciki. Alƙalin wasa bai bada kisa ba. An sake busa wajen wasa. Ayya, Garkuwa ya sake dukan White Bamba. An sake an halaka shi. An halaka White Bamba.
Ya zo da mutanensa, kuma shugaba ne da yan uwansa. Shi wannan shugaba ne a ɓangaren ciwo na gaba ɗaya Poland gaba ɗaya sun zo daga Poland, suka ce za su zo su halarci wannan wasan. Don haka ya koma gida, kuma ga tutar Poland a jikinsu, amma har yanzu Garkuwa ba mu gan shi ba. Da haka yana da magana, zai yi magana akan harkar wasanni wanda ya shafi motsa jiki. Ya ce jihar Kano ta burge shi kuma sun ji daɗi, Jihar Kano.
Just like representing Polish Judo Federation, I very, very want to thank you everybody who helped our fighter from our federation, Matthew. In this beautiful city, many people open door for Matthew and the door house. And for this, I am very, very happy. I am proud our fighter will be
Na gode, aboki.
Yanzu abin da ya gaya muku, idan ba ku ji ba, ya ce ya gode ga mutanen koyan godiya ga mutanen jihar Kano, sannan kuma ya gode wa jihar Kano, sannan kuma ya gode da kuma ba su dama su ma 'yan ƙasar Poland suka shigo wannan wasa na dambe na Najeriya. Sannan kuma ya ce da ikon Allah shi ma zai kama za a je ƙasar Poland a buga dambe, saboda shi ma ya ce yana alfahari da wannan wasan da aka yi don ci gaban wasa. Ya ce wannan ɗan Poland shi kaɗai ne wanda ya fito daga Poland ya zo ya yi al'ada irin ta 'yan Afirka. Da aka ce kuma da ya zaɓi jihar Kano, ya ce za a yi a jihar Kano, to ya ji daɗi, yana godiya, kuma yana fatan cewa Allah ya ba su sa'a. To ban samu ba, ba su samu sa'a. Shi ne mataimakin president na judo na federation ne Poland. Ya ce kuma sun kawo al'ada ta gargajiya don sports, sun shigo don sport, kuma suna fatan da cewa daga yau suna yin da yau sauran ƙasashe na duniya za su shigo cikin harkar dambe, don dambe ana sha'awarsa a duk duniya, ana kallon dambe, suna Poland suna kallon dambe. Yau ga shi sun zo Najeriya.